To idan wani yana tunanin saboda ya tara wani abun duniya, wannan abun duniya zai masa amfani a lahira, ya hana Allah ya yi masa abin da ya tsara zai masa saboda saƙon da ya yi, to ya kai kansa ya baro, ya kuma cutar da kanshi. Allah zai maka rahama da jin ƙai ne idan ka bi shi, amma bai da buƙatar wani kuɗinka ko wani abu da zaka ba wa mala'ikunsa. Kuma yana nuna mana ashe za a mutu, shine taradda. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Ashe mutum zai mutu, zai juya. Kana iya cewa taradda, taradda fi hufratil qabri, idan aka juyar da mutum a cikin ramin kabari, wannan rami mara daɗin gani, wannan rami mara daɗin sha'ani, wannan rami mai matsi. Allah ya kai mana afuwa ka ya rabbal alamin. Duk abin da ke cikin duniya malam, duk ni'ima, duk yalwa, duk daɗin da kake ji malam, idan ka tuna cewa za ka mutu kuma za a jefa ka a wannan rami na kabari, komai sai ka ji ba daɗi. Kuma babu, baka da wani gata. Kuma ba a cewa wai dan saboda kai mai imani ne, tsabar biyayya ga Allah, kai ba za a saka a kabari ba. Tunda waɗanda suka fi kowa su ne annabawa, su ma duk an sa su a kabari. To duk abin da kake jin Allah ya maka a nan duniya, duk abin da kake jin ka same shi a wannan duniyar, in ka tuna cewa akwai wata rayuwa da za ka yi a wannan matsatsen wuri, sai ka ji ba daɗi. To amma me magani? Mutum ya aiki mai kyau. Idan mutum ya aiki mai kyau, ba zai ga matsin kabarin ba, ba zai ji matsin kabarin ba. Kabarin zai masa faɗi fiye da gidansa, fiye da unguwarsa, fiye da garinsa. Wuri ne na walwala da shakata, babu matsi kwata-kwata. Allah shi ya san yadda zai ya faɗaɗa masa idan ya bi Allah, ya yi haƙuri. Don bin Allah sai an yi haƙuri. Da haka jama'a, kowa ya taimaki kansa, kowa ya taimaki kansa, kowa ya yi wa kansa shirin wannan zaman. Kuma ba ƙarya ba ne, ina babanka, ina mahaifiyarka, ina kakanka, ina malaminka, ina maƙocinka, ina abokinka, ina matarka, ina wanda kuke zama tare da shi wuri guda, yana ina? Ya tafi wannan wurin. Wallahi kai ma sai ka tafi. Ya rage gare ka kai shiri ka tafi a shirye, ko kuma kai sakaci ka ta wasa.